Barkanku dai, yaya kuke? Ni ma ina ƙalau. Na gode muku da tambaya. Barkanmu da saduwa a cikin shirin 77%, shiri domin yawancin matasan Afirka. Ni ne jagoran shirin Ed Mike Jr. A yau za mu duba ne a cikin lamurkan da suka shafi matasa da yawa a cikin faɗin duniya. Ina magana ne game da amfani da kuma shan ƙwayoyi. Amma ba iya matsalar za mu kalla ba, amma har da irin yadda matasan suke tallafawa takwarorinsu wajen tunkara abin ga abubuwan da muke ɗauke da su. A ƙasar Kenya muna binciken yadda shaye-shayen tabar heroro ya ƙaru a yankunan gaɓar teku. Za mu ga yadda tafa wiwi ke iya zama hanyar samun kuɗi a garin Lesotho mai cike da tsaunuka. Kuma mun haɗu da mai ƙarfin bugun ƙafa 'yar wasan kwaikwayon da bata san iyaka ba. Bari mu faro daga Kenya, inda yawancin garuruwan da ke bakin ruwa suka zama guraren da ake fataucin mayagun ƙwayoyi sakamakon ɓarkewar annobar COVID-19. Yanzu al'umma suna fuskantar ƙaruwar adadin masu shan mugayen ƙwayoyi. Ofishin shiya na Hukumar Lafiya ta Duniya na Afirka sun kiyasta fiye da rabin masu shan ƙwayar suna tsakanin shekaru 10 zuwa 19 ne. Wannan abin mamaki ne gaskiya. Wakilin Edith Kiman ta je don ganewa idanunta wannan ɗabi'a mai abin mamaki a cikin rayuwar ɗan adam.
Wuri ne wanda hankali zai karkata a kai. Takalmin jaririya a lulluɓe shi da tokar sigari da tarkacen kayan maye. Sannan kuma, wannan ba kamar kowane gida yake ba. A nan ne Asiya Biyanka take zaune da mijinta tare da ɗansu. Dukkan iyayen mashaya ƙwaya ne, kuma silifas ɗin yarinyar ƙaramar su ce wadda ta mutu bayan watanni 6 kacal da haihuwarta.
Lokacin da muka kwanta bacci lafiyar ta ƙalau, da na farka daga bacci bakinta duk kumfa, a sai na firgita, ina fatan dai. Lokacin da na bugu da tabar heroin, ban danne ta da hannuna ko ƙafata ba, wanda ya yi sanadiyar shaƙe ta.
Duk da cewa likitoci sun kawo mata da abin da take tsoro, har yanzu dai Asiya tana ɗaura laifin mutuwar 'yarta a kanta da kuma ta'ammali da kayan maye na tsawon shekaru 2. Mai shekaru 20 da haihuwa a duniya, saurayinta ne jefa ta cikin wannan ɗabi'ar. A ɓoye yake haɗa mata hodar cikin sigari. A lokacin da ta gano, ta riga ta kamu.
Ina fama da ciwo ga hamma da sanyi. A lokacin ne na gan shi, sai yake ce min, "Fita kike yi daga hayyacinki ko? Tabar heroin da kike sha yanzu, na riga na kamu."
Dauke da kusan 3,000 masu yin allurar kayan maye, Malindi ƙunshi take da adadi mafi yawa na masu shan tabar heroin a Kenya. Kamar galibin garuruwan da ke bakin teku a ƙasashe, masu safarar miyagun ƙwayoyi ne suke amfani da wurin wanda ake jigilarsu daga Afghanistan zuwa yamma. Barkewar annobar COVID-19 tare da gazawar masana'antun yawon buɗe ido ya sanya abubuwan sun yi muni ga masu amfani da wannan yankin. Kuma ba tare da ɗaukan wani lokaci mai tsawo ba muka ga yadda irin abubuwan suke iya lalacewa. Muhammad ya zo nan ne domin ya samu methadone, wani tsari ne na opioid da ake amfani da shi wajen maganin wanda ya jarabtu da ƙwaya. Amma babu labari mai daɗi, ana buƙatar sai ya ƙara rage shan tabar heroin ɗinsa kafin a ɗora shi akan magani. Na yi amfani da wannan damar na tambaye shi yadda yake ji.
Yadda nake kallon ki yanzu, ji nake kamar na yi miki fashi idan kina da kuɗi na je na samo a bar, saboda ina fara fita daga hayyacina yanzu. Me ya kai ni yin amfani da tabar heroin? Ba ni da komai kuma ba ni da abin da ya rage min. Idan kika ga irin yadda nake yin bacci, abin yana matuƙar yi min ciwo.
A waje, akwai mutane da yawa masu sha da kuma masu murmurewa daga shan ƙwaya. Lokacin da suka hangi kyamarar mu sai suke tambaya ko za mu iya ba su aikin yi. Akwai tsagaran yanke ƙauna a nan kamar yadda yawanci ba su da illa da cibiyar Omari wadda take gyaran hali da al'umma. Jami'ai nan suna yin gargaɗi saboda gamuwa da yanayin da ake faɗawa a lokacin ɓarkewar annobar.
Lokacin da aka rufe makarantu, yara sukan daina zuwa makaranta. Adadin matasa masu shan ƙwaya ya ta'azzara domin mutane da yawa a Malindi idan ba ka shan tabar heroin to suna shan khat ko shan tabar wiwi ko kuma sigari.
Annoba ita kuma tana tura masu murmurewa daga Kwayo zuwa Makura.
Ina da tunanin na sake komawa, amma kuma akwai matuƙar damuwa. Sai dai idan na zo nan gurin, ina jin annashuwa amma ba mai yawa ba, don jin daɗi.
Gwamnati ta yi watsi da mu, an bar mu a gida, rashin lafiya a gida ko rashin lafiya a kan titi, don haka ba mu da wani zaɓi illa mu tallafa wa junanmu.
Ga Asiya, Mai tallafa mata kaɗai shine mijinta, shi kansa mashayi ne. Mun bar matashiyar budurwa tana tsaftace rabin kangon gidanta. Alama da ta dace ga mace mai gwagwarmayar wanzar da rayuwarta a guri ɗaya.
Wannan lamarin yana da sosa rai, ko ba haka ba? Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi babban matsala ce wacce ta kasance a Afirka tsawon shekaru. Masana sun ce rasa ayyukan yi da kuma rufe makarantu sanadiyar ɓarkewar COVID-19 shi ya haifar da yawaitar amfani da miyagun ƙwayoyi. Amma wannan shi ne ainihin gaskiyar abin da ya shafi shan miyagun ƙwayoyi a Afirka. Bari mu haɗu da Liz Shaw don samun amsoshi.
Bari mu fara da tambaya. Kayan mayen da aka fi sha a Afirka shine giya. Wannan haka yake. Hakan yana nufin yawancin masu amfani da kayan maye ba za su kira kansu a matsayin mashaya ba saboda a ganin su shan giya ba laifi ba ne ba. Kamar yadda muka sani, a zahiri ya fi karɓuwa a sha giya cikin jama'a akan a sha tabar wiwi. Za mu tattauna batun muggan ƙwayoyi nan ba da daɗewa ba, amma da farko ga tambaya ta biyu. Wace ƙasa ce a Afirka ta fi yawan mashayan giya? To, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, Seychelles ce. Matsakaicin mutum a can yana shanye lita 20 na zallar giya a shekara. Sannan kuma a cikin manyan birane biyar akwai Uganda, sannan kuma akwai Burkina Faso da Tanzania, sai kuma Najeriya. To, bari yanzu mu yi magana a kan ƙwaya. Shin ko kun san cewa Afirka ta Kudu ita kaɗai ce ƙasar da ta halasta shan tabar wiwi? To, mun tambayi mutane a ƙasar Ghana, ko ya dace wasu ƙasashen su bi bayan wannan tsari nasu?
A ganina wataƙila ni zan je neman wannan wiwin, domin kuwa da alama mutane masu ɗimbin yawa suna amfani da wannan abun a nan cikin gidan.
A ganina ya kamata a halasta wiwi. Shan wiwi a gaskiya shi ne hanyar da ba ta da kyau, amma a ganina wani abu kamar nicotine, duk da dai ba ni da masaniya sosai a kai. Amma wiwi gaba ɗaya idan mutum ya yi amfani da ita, ina ganin wataƙila a shayi ko wani abu, na ji abokaina suna magana a kan.
Yanzu ga wata hujja mai ban sha'awa. Ko da yake yawancin ƙwayoyi sun kasance haramtattu ne, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa nan da shekarar 2030 a Afirka za ta ga ƙaruwar tsabar mashaya muggan ƙwayoyi kaso 40 a cikin ɗari. Saboda me? Eh to, babban dalilin shine cewa adadin yawan al'umma yana ƙaruwa ne kuma da matasa sun fi yawa. Kuma alƙaluma sun nuna cewa matasa sun fi amfani da muggan ƙwayoyi. Akwai wani mugun kayan maye da ya fi shahara tsakanin matasa. Wiwi da aka fi sani da ganja, sannan kuma da ganye. Har ila yau a cikin jama'a gabaki ɗaya akwai tabar heroin da hodar iblis da crystal meth da kuma ƙwayoyin magani irin su tramadol da kuma codeine. Sannan akwai magunguna na gida waɗanda galibi ana sanya su ne a cikin alƙaluman ƙasa da ƙasa.
Muna da kuma wani tsiro da ke fitowa a Meru. Meru wata gunduma ce a Kenya wadda suke noma tsiro da ake kira miraa ko khat. Haka kuma yana da sauƙin samuwa ga kuma sauƙin yin amfani da shi.
Wasu kuwa suna buguwa ne ta hanyar shaƙar sholisho ko fetur har da masu shan kashin ƙadangare. Abin sha'awar da na samu shine mu 'yan Afirka muna da wasu tsauraran dokoki akan shan ƙwayoyi, amma hakan fa bai hana mutane sha ba. Wamala Tribal daga Uganda ya amince da cewa dokokin ƙasar sun yi tsauri da yawa. An soki ƙungiyarsa ta Uganda wato Harm Reduction Network kan bayar da goyon baya bayan shari'a ga waɗanda aka kama da yin alluran muggan ƙwayoyi kamar tabar heroin.
Kamar idan aka kama mutum da ɗan ƙaramin tabar heroin ko kuma hodar iblis don amfanin kanku, za ku tafi zaman kaso na shekara 15. Don haka dokar nan bata dace ba. Kuma abin da yake faruwa shine jami'an tsaro suna amfani da dokar ne su karɓi kuɗi, su samu kuɗi gurin waɗanda ba su da galihu a cikin al'umma.
Na girgiza da na ga cewa an kama wasu 'yan Uganda da suke neman taimako. Kamar yadda dokar hana shan muggan ƙwayoyi ta Uganda shekarar 2016 ta zayyana, masu shan ƙwaya ba za su iya zuwa wurin gyaran hali ko kuma samun magani a asibitin ƙasar ɗaya tilo da ke ba da taimakon magani ko kuma MAT ba tare da sun kai wa 'yan sanda da alƙali rahoto ya umarce su sha magani ba.
Saboda haka ni ban yi mamaki da mafi yawancinsu suka yanke shawarar kar su zauna a ɓoye ba. Bugu da ƙari kuma, masu shaye-shaye a Afirka ba a matsayin masu laifi kaɗai aka ɗauke su ba, har da kallon masu zunubai ma ake musu. Don haka a maimakon a kai su asibiti don su nemi magani, danginsu sai suka gwammace su nemi taimako a coci.
A wajensu sun yi imani da cewa idan mutum yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sai a kai shi coci a yi amfani da addu'a, daga nan sai aljanin ya gudu.
To, wace hanya ce mafi kyau wajen magance matsalar shan ƙwaya? Da farko dai, masana sun ce yana da kyau a sanar da masu shan ƙwaya cewa takan iya yin illa ga lafiyar jiki da na ƙwaƙwalwa a hankali. Har da wanda ake yi wa laƙabi da ƙwayoyi marasa ƙarfi kamar giya ko kuma wiwi. To, ku tabbata da cewa kun san da wannan kafin ku sha wani abu. Masana kuma sun yi imani da cewa yana da mahimmanci a yaƙi da tsangwama, sannan kuma a samar da hanyoyin gyaran hali da kuma magani a kyauta ga waɗanda suke nema, sannan kuma a ɗauki masu shan muggan ƙwayoyi a matsayin mutanen da suke buƙatar taimako ba masu laifi ba. Ku sanar da mu abin da kuke tunani a kai.
Mun gode da wannan bayanin, Leshow. Yaƙi da tsangwamar masu shan miyagun ƙwayoyi hanya ce mai kyau ta magance matsalar. Yawancin ƙasashen Afirka suna duba manufofi kan shan ƙwayoyi, musamman ma game da amfani da kuma samar da tabar wiwi, wasu kuma na tambaya a halasta shi ko kuma a'a. To, kamar yadda za ku yi tsammani, akwai ra'ayoyi da yawa game da halasta wiwi a faɗin nahiyar. Mun tambayi mutane akan titin Afirka ta Kudu da Kenya da kuma Najeriya don su faɗi ra'ayoyinsu akan haka.
Tun da aka halasta wiwi a Afirka ta Kudu, idan muka yi duba da lafiyarmu, eh, tana ƙara lafiyar mutum, tana da fa'ida game da lafiyar mutum. Amma yanzu aka halasta dokar ta yi sauƙi sosai, don haka tana da fa'ida ga al'ummarmu baki ɗaya.
To idan an halasta ba zai zama laifi ba kenan, idan kuma gwamnati ta yi amfani da wannan damar za su yi amfani da shi wajen biyan bashinmu ko kuma wani abu, a sassauta wahalar haraji da ke kanmu.
A ganina ya kamata a halasta wiwi saboda kamar yadda muke gani ta riga ta zama halattacciya a ɓoye. Ina nufin kowa da kowa yana yin sa amma a ɓoye, zai fi kyau a fara samun wani abu daga gare ta.
Talakawa ba su amfana da halasta ganja ba, kin gane? Saboda domin duk kamfanonin nasu masu hannu da shuni suna da kuɗi kuma suna da kayan aiki.
Ina gani akwai buƙatar a fili da kuma a sarari domin akwai hanyoyin samun magani sannan kuma akwai hanyoyin da za su lalata mana matasanmu.
Eh to a gaskiya ba ma son ƙwayoyi su hallaka mana matasanmu ko kuwa? Mun gode muku da yin bayani. To menene tunaninku? Ku bayyana mana ra'ayinku akan shafinmu na sada zumunta. Na ga wannan muhawara ce mai sha'awa. Tun da wiwi ta mamaye kanun labarai don amfani da ita wajen maganin cutar daji. Ana ɗaukar ganye zai zama a matsayin maganin da ke kawo kuɗi a nan gaba. Amma Lesotho ba kowa ne ke jin daɗin yanayin ba. Bari mu gano menene dalili.
Kuɗi baya fitowa a jikin bishiyoyi, amma waɗannan tsiron suna da darajar euro 100 a kowane giram. Yana ƙunshe da manyan matakan cannabidiol ko kuma CBD, sanannen magani ne ga kumburi ko raɗaɗi ko jiri. A shekarar 2017 Lesotho ta zama ƙasa ta farko a Afirka da ta halasta noman wiwi don amfani a matsayin magani, wanda ya samar da sabon masana'anta ga 'yar ƙaramar ƙasar ta Afirka ta Kudu. Ponstan Mahane ta baro babban birnin ƙasar Mahane zuwa ƙauyenta da ke cikin tsaunukan Lesotho domin yin aiki a kamfanin MG Health.
MG Health. She never dreamed
Bata taɓa yin mafarki cewa wata rana za ta yi noman wiwi a rayuwa ba.
Farko da ji labarin, na kasa yarda cewa wannan abin zai iya zuwa ƙauyenmu da ke nan Marakabe. Amma ga shi ya riga ya faru, yana iya yiwuwa. Don haka babu wani buƙatar mu bar ƙauyenmu zuwa neman aiki.
Lesotho tana da kyakkyawan yanayi na noman wiwi, amma har yanzu MG Health shi kaɗai ne ɗaya tilo kamfanin da ke fitar da magani na ganyen wiwi daga ƙasar. Saboda ana amfani da masana'antar haɗa magani, buƙatar samar da shi yana da matuƙar yawa. Sama da shekaru 5 da suka wuce, MG Health ta kashe sama da euro miliyan 34 a gidajen gona da tsarin ban noma da horaswa. Yanzu kamfanin ya mayar da hankalinsa wajen faɗaɗawa.
Mun ɗauki ma'aikata sama da mutum 280. Waɗannan matasa ne masu ƙwazo sosai, mutane ne da suka kasa samun aikin yi. A yanzu kuma mun fitarwa zuwa Poland da kuma Jamus, mun kusa zuwa har Birtaniya ma.
Sai dai wannan ba labari ba ne mai daɗi ga kowa. Yayin da wiwi ke shirin zama babban amfanin gona ga manyan 'yan kasuwa, ƙananan masu hannun jari da manoma a kewayen ƙasar suna watsi da shukar da suka shuka don kasuwar bayan fage a Afirka ta Kudu. Tekisa Kamoli shi kaɗai ne mai noman wiwi da ya rage a ƙauyensu. Hare-haren 'yan sanda da gasar farashi daga Switzerland sun sanya ba zai yiwu ya kula da shukarsa ba. A wajen shi, abubuwan sun fi tafiya daidai kafin dokar ta fara aiki.
A ƙauyenmu, a kowane gida yana da gonar wiwi. Duk nan gurin a cike yake, haka kuma mutane suke rayuwa. Mutane ba su damu da noman masara ba, iyaye suna iya saka 'ya'yansu a makaranta saboda wiwi.
Tekisa Kamoli yana aiki tare da matashin makwabcinsa Tabo Foloko. Tare suke busarwa kuma su cire tsaba kafin a yi safarar su zuwa kan iyaka. Foloko bai ga ta yadda zai sa kasuwancinsa ya zama halastacce ba. Lasisin noman wiwi ya kai kusan euro 32. Ya zarce tunanin manoma masu ƙaramin jari wanda suke yawan fama da hararen 'yan sanda.
Na ji takaici sosai, abubuwa ba su kasance kamar yadda suka ce za su yi ba. Mun ɗauka za mu ci gaba da noman wiwinmu a halastance, amma na kasa siyan lasisi yana da ban takaici. Ina ganin ya kamata in sami wani nau'i na tallafi kamar haɗin gwiwa inda wani zai ba mu horo sannan ya taimake mu mu samu lasisi. Sannan dukkanmu mu zuba kuɗaɗenmu, hakan zai taimake mu wajen fara kasuwancinmu daga tushe.
Bayan shafa wuni guda tana cire tsiron wiwi, Mahana ta shirya tashi daga nata aikin. Shekaru 2 da suka wuce ta ajiye aikinta a masana'antar tufafi da ke Maseru, inda take ɗinka jins tsawon awanni 12 a rana, kwanaki 6 a mako. Yanayin aiki a gidan gona kuwa ya fi daɗi sosai, kuma tana samun ninkin abin da ta saba samu. Wiwi ya canza rayuwarta a zahiri, kamar dai yadda marasa lafiya daga ƙarshe suke amfana da aikinta.
Na yi imani da cewa wiwi yana da makoma mai kyau a Lesotho. Lokacin da na fara aiki a gidan gona, sun gaya min cewa muna yin magunguna ne ga marasa lafiya. Mutane na buƙatar magani, don haka suke buƙatar wannan wiwi ɗin.
Zamani mai tsawo, noman wiwi ya kasance abin takaici ko ma a hukunta mutum da zaman gidan yari. Lesotho dai ta 'yanta wannan giɓin da aka taɓa rufewa ga manyan 'yan kasuwa. Amma ƙananan masu hannun jari manoma kamar Folako da Kamoli an bar su a hannun banza a cikin wannan fanni mai tasowa. Da alama har yanzu akwai masu yin nasara da masu tafka asara.
Tabbas kuwa fanni ne mai tasowa wanda yake buƙatar dokokin da suka dace domin kada kowa ya asara. Yanzu bari mu rabu da muggan ƙwayoyi mu mayar da hankali akan kare muhallinmu a ƙasar Habasha. A Ethiopia, kamfanin tuba na 'yar kasuwa wato Kidist Tesfaye ya ƙudiri aniyar rage ta'ammali da jakankunan ledoji. Ba iya ƙalubalantar gurɓacewar muhalli take yi ba, har ma samar da ayyukan yi a Addis Ababa.
Jakunkuna matsakaita na maza da mata don aiki ko fita unguwa marar lahani wanda aka samar cikin ƙasar Ethiopia. Eto, ban daga Kidist Tesfaye. Kidist ta kafa Tuba Ethiopia a shekarar 2019 cikin wannan karkara ta Addis Ababa. Kidist ta samar da ayyuka 31 ga mata kamar Asal. Matan masaƙa ne da ke aiki daga gida. Kidist tana zuwa akai-akai domin karɓar waɗannan yadiddika.
Bayan wancan muna amfani da waɗannan yaduddunan don samar da siffofi daban-daban na jakankuna wanda muke haɗa shi da fata.
Kidist tana ɗauke da ra'ayin fara wannan kasuwancin tun shekaru 5 da suka wuce. A wannan lokacin tana ɗaliba kuma tana zaune a cikin wannan yankin wanda aka fi sani da wannan katafaren wurin zubar da shara. A shekarar 2017 zabtarewar ƙasa a wannan yankin ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 130. Bayan faruwar wannan lamarin ne Kidist take son ta yi wani abu ga unguwar tasu.
Ɗaya daga cikin dalilin da ya jawo afkuwar wannan lamarin shine kasancewar jakankunan leda a wannan bolar. Wannan ne ya haifar da samuwar Tuba Ethiopia. Muna yin tunani a wancan lokacin. Mun yi tunani a wancan lokacin idan muka samar da jakankunan zuwa sayya marasa lahani, za mu iya maye gurbin jakankunan leda.
Amma ba da daɗewa ba ta lura cewa ainihin jarin da take buƙata wajen samar da jakunkunan takarda ko na yadudduka ya yi matuƙar yawa a gare ta. Don haka sai ta nemi hanyar samar da ayyukan yi a nan.
Na san matan da ke zaune a nan wurin, sannan kuma a cikin wannan yankin ne hatsarin ya faru, saboda haka nake so na samar da aikin yi ga matan da ke zaune a wannan kewayen namu.
Tina ne tana ɗaya daga cikin ma'aikatan farko na Kidist.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ina ƙoƙari na ga ko ta haɗa yadin kamar yadda nake so kuma kamar yadda na koya mata, to babu matsala a ciki.
Duk ƙwazon aikin Kidist ya ta'allaka ne ga ra'ayi. Don samar da ayyuka ga mata, tana horar da su da kanta, sana'a da ta koya daga gurin mahaifiyarta.
Na koya ne daga wurin mahaifiyata domin ta kasance tana yin abubuwa daban-daban na fasaha kamar saƙar hannu da saƙa da abubuwa irin waɗannan, duk a gurinta na koye su.
Tina ne tana kula da yara uku ne. Wannan sana'ar ya ba ta damar samar da kaso mai girma na buƙatun iyalanta.
Da kuɗin da take bani ne nake biyan kuɗin hayar gidan nan, sannan kuma ina da wata sana'ar ta gyaran gashin shuruba, da wannan kuɗin ne nake biyan wasu sauran abubuwa, abinci da sauransu.
Sai na dawo. Daga yadin da matan suka haɗa ne Kidist take komawa ofishinta da ke cikin tsakiyar Addis Ababa. Ɗan ƙaramin ɗakin nan ne ake haɗa jakunkunan.
Ni ba ƙwararriyar mai zane ba ce ba, amma idan na ga wani kuma ina so na yi wani nau'i na jaka, sai kawai na hararo hoton a cikin raina, sannan sai na gwada shi a takardar zane, sannan kuma na yayyanka zanen nawa.
Kidist ba mai zane ba ce, amma ta dogara da taimakon Ephraim, ɗaya daga cikin ƙwararrun telolinta guda huɗu da ta ɗauka aiki.
Mun tattauna da Kidist. Yawanci ina aiki ne da fata, sai kuma mu haɗa fatar da yadiddika a wurin matan nan.
Babu shagunan da ake sayar da kayan tuba a yanzu, don haka yawancin cinikin a baje koli ake yi, 'yar ƙaramar kasuwar masu sana'ar hannu. Sun fara tasowa a hankali a hankali bayan ɓacewarsu a watannin baya.
Sanadiyar corona da kuma yanayin da ƙasar Habasha take ciki, babu wani baje koli da ake yi kuma ciniki ya yi ƙasa sosai, don haka babu daɗi. Amma yanzu abubuwa sun fara yin kyau sosai.
Kidist tana sayar da jakunkuna 60 zuwa 75 a wata. Domin ta saje da annobar da kuma sake amfani da tsoffin fatu, sai ta fara da sayar da ƙanana da kuma abubuwa masu arha kamar lalita da kuma abin hannu. Haka kuma tana aiki da dare na ta sayar da kayayyakinta a guraren wasanni. A nan gaba tana mafarkin sayar da jakunkuna masu yawan gaske da kuma samarwa da mata ayyukan yi. Kuma a can gaba tana da burin ƙaddamar da ra'ayin nan nata na jakunkuna zuwa sayayya marasa lahani.
Ya kamata duk mu yaƙi gurɓacewar muhalli, musamman da ire-iren waɗannan dabarun. Yanzu ku biyo ni zuwa Tanzania don mu gamu da Agnes Kifaluka, 'yar wasan kwaikwayo mai faɗan Chinese. Tana son ta zama tauraruwar fim kuma tana ƙoƙari sosai wajen ganin wannan burin nata ya zama gaskiya. Amma ta san cewa daidaiton ga labarin.
Agnes Kifaluka tana ɗaya daga cikin jaruman wasan kwaikwayo na gabashin Afirka waɗanda suka fito a fina-finan faɗa. Yana da wuya mata su bayyana ire-iren waɗannan fina-finai.
Unaona kwamba hamna wadada wengi ambao wako kwenye movie za action.
Lokacin da na lura cewa babu mata da yawa a nan Tanzania da suke cikin fina-finai masu faɗa, sai na ce ina son amfani da wannan damar domin na samu nasara a cikin sauƙi. Domin kuwa akwai buƙatar matan da za su iya fitowa a fina-finai masu faɗa sosai.
Cast yangu, ukiangalia cast yangu kuna cast nyingi sana zinazoendana na mimi.
Mata da yawa suna iya fitowa ne a fina-finan wasan kwaikwayo. Don haka, irin wannan damar idan ta taso nan gaba, zan iya zama cewa ni kaɗai ce a wajen.
Jarumar wasan kwaikwayo ta Tanzania tana atisaye a kowace safiya don ƙarfafa ƙwarewarta. Wannan shine sirrin nasararta. Amma duk da kasancewarta jarumar dambe, Agnes ta kasance tana jin daɗin rayuwarta kamar kowa.
Abubuwa suna da sauƙi sosai idan ina gida, kamar uwa nake, idan kuma ina gurin aiki, sai na canza. Shi yasa mutane suke bambanta tsakanin rayuwar gida da ta gurin aiki ko wasan kwaikwayo.
Na ukiwa kwenye maisha ya nyumbani.
Burin Agnes shine ta mayar da ƙasarta shahararriya da fasahar faɗa.
Tana fatan wata rana za ta yi suna a duniyar masana'antar fim.
Oh, kun san na ɗan yi wasannin damben Chinese lokacin na ƙuruciyata, sai dai ba zan iya wasa da ita ba. Kun san wani abu kuwa? Za mu karkare shirin ne domin mu je wajen motsa jiki, amma kada ku manta ku danna madannin zaɓenmu da ke YouTube kuma ku neme mu a dandalin sada zumunta. Mun gode da kasance ku tare da mu kamar kullum dai muna son mu bar ku tare da waƙa mai daɗi. A wannan karan muna ɗauke ne da wani mawaƙi ɗan Najeriya wato Davido, ku sha.